Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abba Hikima Fage. Ina son yi amfani da wannan dama domin yin wani ta'aliki da kuma ba da shawara, musamman ga abokaina 'yan Kwankwasiya. Akwai wani hali da 'yan Kwankwasiya suke da shi, wani ɓangare daga cikin 'yan Kwankwasiya, wanda yake kore jama'a, wanda yake sakawa jama'a masu ra'ayin Kwankwasiyan ma, amma ba 'ya'yanta ba ne, domin akwai 'yan Kwankwasiya, akwai masu goyon bayan Kwankwasiya. Akwai kuma mutanen gari wanda su ba sa ma ko ina. To wannan halin yana kore mutane daga cikin tsarin tafiyar Kwankwasiya, domin ana nuna jama'a kamar wani tsari ne wanda dole sai an yi shi ido a rufe, ko kuma duk abin da aka kawo dole a karɓa. Musamman daga gurin mutanen da ba 'ya'yan Kwankwasiya ba ne. Ni ban taɓa ci Kwankwasiya ba ne, ban taɓa saka jar hula ba, ban taɓa neman wani abu ƙwaya ɗaya a Kwankwasiya ba tun da nake. Hatta Government House, tun da aka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gwamnan Kano, ban taɓa zuwa ba sai shi da kansa da ya gayyace ni zuwan farko, da kuma wani zuwa da muka yi da wani kwamishina akan harkar Chamber of Commerce, nan ban ma shiga ba, mai abin da za mu yi ba. Ban taɓa zuwa akan bukatata ba, kuma ba zan taɓa zuwa ba har a gama mulkin nan. Ba zan taɓa zuwa in ce amin wani abu ba, wallahi tallahi. Ni dai Abba Hikima bana neman Allah ya kawo min wannan ranar. To amma sai gashi duk yaban da muka yi da duk abubuwan da muka yi, wanda kuma ba yanzu aka fara shi ba, sanda aka fara Rusau, duk bayan fa alherin da muka faɗa, sanda aka fara Rusau ne magana na ce this is wrong, bayan an rushe runabout da wani ba'adi na wato filin Idi. Aka kira aka ce min ba zan faɗi wannan ba, aka yi min ca, aka yi ta maganganu marasa kyau, a ya za ka ce kaza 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 kaza, kuma ban gamsu daidai ba ne, kuma har yanzu ina kan ba daidai ba ne. Aka ce amma ni makusanci ne in faɗa a sirri ko in ba da shawara. Na ce to, duk da cewa ba haka ya kamata ba, in za ka fito fili ka faɗi alherin mutum, idan yi ba daidai ba ma kai ƙoƙari ya daina, bai daina ba sai ka faɗa a fili. Ai an kawo min abubuwan wannan gwamnatin, tsegumi kala kala, an yi kaza, an yi cin hanci, an yi kaza kaza kaza, an zo mun da shi duka teburi na, da abubuwan da aka yi da yawa na wanda ba daidai, ni ma na ga su ba daidai ba ne, kuma ban yi magana ba domin akwai hanyar da kake bi ka gaya mutane din, duk da cewa dama na gaya kaina cewa akalla wata 6, kuma har yanzu ban ce ma ni bana goyon bayan Kwankwasiya ba, ban faɗa ba. Shawara ce aka kawo, wasu daga cikin mutanen ku da irin wannan halin suka kawo maganganu na domin na ce wai shari'a, ana so in ce shari'an nan Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya ci ta, bayan ba wani hankali a cikin wannan maganar. Me yasa na faɗi wannan maganar? A kotu ranar Juma'a aka yanke hukunci, kowa ya ji hukuncin nan, ba Abba Kabir Yusuf aka ba nasara ba. Rubutaccen hukuncin da ake magana, feji na farko zuwa feji na 60 da wani abu, duk bai ce Abba Kabir Yusuf ne ya ci nasara ba. Hatta feji na 67 da ake magana a kansa, wani ɓangare ya ce Abba Kabir Yusuf ne, wani ɓangare ya ce Nasiru Yusuf Gawuna ne. Kuma akan wannan kwan gaba kwan bayan na yi rubutu mai feji kusan 1000, mai takarda kai a words kusan 1000, kalma 1000, na faɗi kaico da rashin jin daɗi na akan yadda abubuwa suka zama na shari'a a Najeriya, wanda har an buga shi a jaridu irin su Daily Nigerian misali. Da ma sai gashi wai daga ƙarshe da wasu suka fusata ni ma na ce to in kuna so kada ku yi appeal ɗin, ku bar shi kwana 21 ya wuce, tunda an ƙiyada. Kuma wannan maganar ma ta fi wa NNPP amfani, domin gara ka gaya wa mutum gaskiya mai ɗaci cewa zaɓen nan fa ko kuma wannan shari'ar ba kai ka ci ba. To koya shugabanni suke so a ce su suka ci, ba zan faɗa ba ni in ban fahimci haka ba, domin ba yaron wani ba ne ni. Ko a cikin kotu da na zo sanda ake yanke hukunci, wanda daga cikin babban abin nan, babban mutum ya ce min wai kada in yi posting akan cewa me ke faruwa. Na ce a'a, zan yi posting ɗina, domin Facebook account ɗina ai ba na wani ba ne. Na yi posting ɗina kuma na yi posting ɗina domin ni ba zan rufe ido na ba. Akwai masu yin harkar nan a idonsu a rufe, akwai wanda suke yin idonsu a buɗe. Ido na a buɗe yake, in na ga ba daidai ba zan iya faɗa, in na ga abin da ban gamsu ba zan iya faɗa, musamman bayan ka ba da shawara abu ba abu ba. So mutane masu shiga abubuwa irin wa'annan, wato shine kuma abin da ke sa ake wa jama'a kuɗin goro, yan Kwankwasiyan ma gabaki ɗaya a musu kuɗin goro, tunda akwai dubban jama'a wanda su ba 'yan nan ba ne, ba 'yan can ba ne, irin mu masu yin karama wanda ba mu ce mu ba 'yan cikin Kwankwasiya ba ne misali, gashi nan ana nema a kore mu, kuma an kore mu. Sai gashi yanzu kuma 'yan APC suka yi wani abu na wato ɗaukar hotuna na suna sakawa, suna yabo, suna kaza kaza kaza, domin su ƙara cusawa NNPP, kuma abin ya ƙara sakawa wato NNPP suka hau, suka cika, suka fashe, domin jama'a ba su fahimci cewa akwai wani bigiri tsakanin gaskiya Ko kuma tsakanin NNPP da APC ba. Duk sanda kai yabo, dan kaza ne kai, duk sanda kai ka kushe, dan ɗaya ɓangaren ne. Ba su gamsu cewa akwai wani bigire tsakanin wannan abubuwan guda biyu ba. So gara ka gaya mutum gaskiya mai ɗaci da ka gaya mashi ƙarya mai zaƙi. Kuma da shine matsayinmu. Kuma yaushe samari za su waye kenan idan ba za ka dinga tsayawa kana faɗan gaskiya akan abin da ka fahimta ba? To iska tana wahalar da mai kayan kara zan ce. Me nake nufi? Za a yi nan a tafi yiwu a ce ai dan kaza dan kaza ne za a da, amma ba haka ba ne. Kuma ba tsoron kowa nake ji ba. Amma dai wannan halin da ake a Kwankwasiya ba mai kyau ba ne, kuma ba zai haifa ɗa mai ido ba.